Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To har yanzu dai muna nan a cikin littafin Ba a Raba Hanta da Jini, wanda Jamila Ibrahim na Bature, matar Aminu Ibrahim 'Yar Gaya, ta wallafa. Kuma idan masu haro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji na Safiya na ci gaba da ba mu labarin cewa Yaya Yusuf tun da ya gama karatunsa yana gida, duk wasu tafiye-tafiye na cikin gida suna tare da Daɗi, kula da gida da duk wata hidima shine a kai. Ta ce ba ma ya samun zama sosai, Abuja ne, Lagos, Sokoto, Kaduna, Jos, ba inda Daɗi baya harba shi. In Momi ta ce shi kenan kuma kai babana baka da hutu, yakan ce to Momi, ina namiji yake da hutu? Takan ce to Allah ya bada sa'ar komai da komai, Allah ya taimaka. Ya ce amin Momi. Ranar da ko ya sami sarari yana gari sai ce Ummi, ku zo mu je in kai ku yawo. Yawon dai baya wuce gidan Gwaggo Hajiya Rabi ko gidan 'ya'yanta a zauna a yi ta hira ana dariya, sai kuma mu wuce gidan ice cream da snacks da manyan kantuna da gidan hoto, don na lura ya Yusuf yana son hotuna. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ya sake cewa to me za ki kai mata? Da ya ji na yi shiru sai ya ce to mu je store ki mata tsaraba ko? Da muka je store, leda biyu ya cika mana da tsaraba. Momi na sau da mijin yawa ta yi munna sosai da ganin mu, har ta zo ta gaisa da yayi Yusuf. Wani abu da yayi Yusuf yake mun da yake ɗaure min kai, duk ranar da ya gani sai ya ce mun kin yi kyau Safiya, mu je kawai a miki hoto. Don haka ina da tarin hotuna masu yawan gaske. Ya Yusuf yana son hoto, ina ga saboda ni ma ya sayi kamara. Wani lokaci ya sanya ni a gaba yi ta tsokana da ire-iren abin da na yi ina yarinya. Kusan in ce shi ne wanda yake kirana da suna Safiya, sai ko Sakina, ita ma saboda makaranta da ake kirana da haka. Wata rana kuma ya haɗa mun duk Ummi na Safiya, wata ran ya ce min Safiya 'yan mata. Gaskiya ni yayi Yusuf ya takura ni. Ire-iren wannan sai suke sa ni nake jin kunyar shi, kuma baya yi wa Sakina irin wannan tsokana da takurawar. Ga yawan tsura min idanu. Wani lokaci ma sai ya ce min Safiya dube ni nan. Ina dube shi sai ya ce min wai mu yi kallon ruwa. In kau da kaina cikin jin kunya in ce ban iya ba. Ya ce to dube ni in koya miki. Na ce yaya kallon ruwa fa wasan yara ne, sai ka yi ta maida ne yar ƙaramar yarinya. Ya kwashe da dariya ya ce au, ashe fa kin girma, to shikenan na maida ke babba, Safiya 'yan mata. Ni zo ma ki gaya min me yasa kike jin kunyata? Ni ban sani ba yaya, wallahi ka takura mu. To shikenan na daina takura ki. Ya Yusuf sai ya tsiri min saye-saye barkatai tun ba ya yi tafiya ba, sai ya ce ga tsaraba. Na tambayi kaina me yasa ya Yusuf yake min hakan? Ban taɓa jin ya yabi kwalliyar Sakina ba, kuma baya wasa da Sakina yadda yake tsokana ta. Kuma komai namu iri ɗaya ne. Har wannan lokacin anko muke yi ni da Sakina, amma bai taɓa cewa ta burge shi ba. Ban gane amsar komai ba. To tunda haka fara yi wa yaya Yusuf zancen Sumayya bai taɓa tankawa ba, shi bai ce baya so ba, shi kuma bai ce yana so ba. Sumayya ‘yar kawo Aminu ce, yayan Momi. Ina ga auren zumunci suke son haɗawa, amma ya Yusuf ya ƙi magana. Kawo Aminu yayan Momi uwa ɗaya uba ɗaya.
Shine ya aurar da Momi. To lokaci-lokaci Momi tana yi wa yayi Yusuf maganar Sumayya. Yusuf kuma sunan baban Momi ne. Sai ta ce masa, wai ni babana kullum ina maka maganar Sumayya, ka ƙi ka ce min komai. Maganan ma ka ƙi a yi ta ko? Ya ce to ni Momi wai saurin me ake yi ne? Abu abin a hankali mana. Bai ƙara magana ba. To da dai ya ga ana neman takura shi sai fara neman tafiya karatu Amurka. Lokacin da ya Yusuf ya fuskanci Dadi da maganan niyyarsa ta tafiya Amurka don yin karatu, Dadi ya yi ta masa faɗa kan cewa yanzu kai da kana son yin karatu shine ka zauna ka ɓata lokacinka? Da tun gama sakandaren ka ka tafi ai da yanzu. To shikenan. Allah ya sa hakan ya fi alheri. Babu ɓata lokaci Dadi ya fara yi ma yaya Yusuf shirye-shiryen tafiya. Yana zaune a ɗakin Momi yana shan ti da safi, Momi kuma tana haɗa kayan wanki. Ta ce, babana, ina taimaka maganar Sumayya, ka ƙi ma ka zauna mu yi maganar ko don in san me ka sa a gaba. To, ina ga dai baka ra'ayinta ko? Ya ce, Momi da kin bar maganar nan, Dadi bai gaya miki ba, ni fa karatu zan tafi. Na sani mana, duk wannan ba za ta hana ba, ba dai ka ra'ayinta ko? In har kana ra'ayinta ai ba lalle sai an yi auren yanzu ba, sai a ja lokaci, kuma Sumayya yanzu ai karatu take yi. Ya ce, Momi ki bar maganar Sumayya, ni ba yanzu zan yi aure ba, in ma zan yi aure wacce nake son na aura ƙarama ce a yanzu, don haka sai nan gaba. Ta yi murmushi, wa kake so ka aura babana? Sai ɗaura fuska ya ce, Momi ki aje mun Safiya. Momi ta yi dariya, shi ma ya dariya cikin jin kunya. Ta ce, babana babana, lallai biri ya yi kama da mutum. Sakina ta kawo min ƙararka tana kuka ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, wai kana bambanta ta da Ummi. Ya ce, oh Allah sarki Sakina, ni ban ma san na yi ba, to kafin in tafi zan gyara. Dukkan su ai yara ne, ko ita ma Safiya babu abin da za ta fahimta. Amma fa Momi ba na so ki magana da kowa, ki bashi har sai na nemi yardarta a lokacin da ta san hakan. Mummy ta ce, to shi kenan, Allah ya haɗa kawunanku. To, aka gama ma yaya Yusuf shirye-shiryensa har an sa ranar tafiya. Ana gobe zai tafi, ya ce mu raka shi ya sallama da mutanen Yakasai, sai gidanmu da gidan Gwaggo Hajiya Rabi da gidan Sumomi. Bayan mun gama muka je wani babban wajen saide-saide, ya yi saye-saye mai yawa ya ba wa Sakina ita kaɗai. Ta yi murna kuma ta ji daɗin hakan, ta ce na gode yaya. Ban damu ba tunda na san ni yake yi wa soyayya, yau ne kawai yi wa Sakina. Ya ce ke kuma Safiya hotuna za a yi maki. Muka je gidan hoto aka yi mana kala-kala. Washe gari ya Yusuf ya tafi Amurka zai karanta accounting. Wannan kenan. A makaranta ina samun saƙon wasiƙun shi duk wata, bai taɓa rubuto min maganar soyayya ba, sai dai ya bani ɗan labarin yadda yake sai kuma magana karatu. Yana fatan ina nan ina mai da hankali kamar yadda ya san ni. Ko ya ce in na samu labarin gida shi ma in rubuto mishi. Wani lokacin yana aiko min har da hotunan shi. Ƙawayena suna sha'awar su yi ta kallon hotunan Yusuf, kai duk ma 'yan gidanmu. Wata rana muna hira da aminiyata Aisha Suleiman, ta ce min, da Allah in tambaye ki mana na Safiya. Na ce Allah ya sa na sani. Ta ce amma don Allah kar ki min ƙarya. Na ce wai menene Aisha, ina yi miki ƙarya ne? To shi kenan tambaye ni. Zancen yayanku ne. Wanne a ciki? Yayyanmu uku ne. Yaya Abubakar, yaya Yusuf da yaya Hafiz. Wanne kike so? Aisha ta ɗima mun duka a baya. Ki ana zance kin maida shi wasa.
Na gyara, to na ji, me kike so ki ce? Wannan yayan naku na Amurka. Me yayi? Na tambaye ta. Shi zaki aura ko? Na ce a'uzu billahi. Na dafa ƙirji. Aisha, kin san me kike faɗa kuwa? Yayan nawa zan aura? Aisha ta ce ƙwarai, yayanki ne, amma da aure a tsakaninku. To a gaskiya ba mu taɓa gaya wa wani cewa ba ubanmu ɗaya da Sakina ba, saboda sunana Safiya Dalhatu, ita kuma Sakina Dalhatu. Aisha Suleiman ce kawai ta san haka, ita ma a wani hutu ta zo mana yini gidanmu, muka tafi gidanmu ya kase da ita, sai da muka dawo hutu take tambaya ta don Allah in warware mata abin da ya ɗaure mata kai ta kasa fahimta. Aminiya ta ce sai na gaya mata gaskiyar dangantakan. Ba komai Safiya, ki ta ɓoye min abubuwa, ni ko komai nawa kin sani saboda na yadda da ki, kin san komai nawa. Kuma ko me za ki ɓoye min, ya Yusuf yana son ki, jifa irin wasiƙun da yake maki koyaushe. Na sa dariya, wallahi wallahi ba wani abu a ciki sai magana zumunci. Ni bai taɓa furta min kalmar so ba, gidanmu fa ɗaya. Aisha ta ce mu bar maganar a haka, na san ke baki yadda da ni ba kamar yadda na amince miki. To bayan mun rabu da Aisha sai na yi ta tunanin maganarta. Akwai aure tsakaninmu? To amma aini bai taɓa gaya min haka ba, kuma ban ji iyayenmu sun faɗa hakan ba. Na tashi na ɗauko hotunan yayi Yusuf da yake aiko min ina kallon su ɗaya bayan ɗaya. Na shiga tunani, nan take na ji faɗuwar gaba kamar wani abu ya ciki zuciyata. Na ji soyayyarsa ta kama ni gaba ɗayan jikina, so kuma ba irin na ‘yan uwantaka ba. Yusuf Dalhatu Abubakar, ni kuma Safiya Awwal Abubakar. Na mai da hotunan da sauri sai na ga kamar hauka nake. Bai face yana so na ba, kawai yayana ne. To in bai faɗa ba ya zan yi? Na shiga faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To muna ƙara girma, muna ƙara kyau da gogewa wajen kwalliya, kyan muna ƙaruwa, muna daɗa zama abin sha'awa. Samari suka fara kawo mana hari. Ni kan na kasa sauraron kowa, na ƙi ba da haɗin kai ga kowa, babu wanda zai ce ga saurayin Ummi, saboda na ajiye waccan magana a raina, kuma har ina roƙon Allah da ya tabbatar min da ita. Sakina ko tana da samari waɗanda suka nuna duk da gaske suke, ko da yanzu aka ce za a yi mana aure sai ta zaba. Ni kan ba ruwana da kowa, ina jiran yaya Yusuf da bai ce yana so na ba. Duk sallah addu'a ta ta farko ita ce Allah ka sa yaya Yusuf ne mijina. To shi Abdulhamid bai san halin da na saka zuciyata ba, yana neman takura mun. Sakina ke tausaya masa, ita ke zuwa ta ɗan gaisa da shi. Ta ce, antina anti Ummi, da kin ɗan daure ki saurari Abdulhamid, ba fa liƙe miki zai yi ba. Yanda na fahimce shi kamili ne, ya san abin da yake yi, mahaifinsa ma fa fitacce ne, ni tausayi ma yake bani. Na ce ke Sakina kar ki takura ni, ke ki aure shi mana ƙarewar tausayi. Mun sha ɓatawa da Sakina in tana lallashi na in saurari wani. Shi kuma Muktar da Gwaggo Hajiya Rabi yake kamun kafa don tana hulɗa da iyayen shi. Wata rana Gwaggo Masu aro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da sharhi, shawarwari ko ra'ayoyinku a kamun zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.
Kun.